بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Asabar, 3 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan March, shekara ta 2022. Wannan shine kaset na 22 daga cikin jeren giyan kasasuwanmu na tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan makaranta mai albarka, makaranta mai sasanni biyu, ɓangaren Islamiyya da ɓangaren boko. Ɓangaren Islamiyya a Tasfiyatu wa Tarbiyatu Salafiyya, ɓangaren boko Mas'ud College of Science and Islamic Theology, number 45 Mai Anguwa Street, Magume, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ni mai gabatar da wannan tafsiri, Abu Ja'far Mas'ud Magume. Insha Allahu ta'ala za mu ba ainihin an rama ya ci gaba da ja mana baki kamar yadda aka saba. Kullum idan mun zo sai ya karanto Suratul Fatiha, don har yanzu muna nan cikin Suratul Fatiha, domin Suratul Fatiha ga baki ɗaya ita tattaro Alƙur'ani mai girma, sannan ita ce sura wadda ta fi kowace sura girma a cikin Alƙur'ani. Don haka muna bin wannan sura ɗaya bayan ɗaya, ayoyin da ke cikinta, sannan muna fassara ta, muna jin maganganu da ma'anoni wanda malaman musulunci suka fitar muna. Don haka malam zai ci gaba da jawo muna insha Allah ta'ala. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka malam da alheri. Lallai kun ji, idan ba a manta ba, har yanzu muna nan muna ci gaba da gudanar da tafsiri bayan mun ji alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Yau za mu ci gaba da fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ba manta ba, akan wannan ayan muke ainihin ci gaba da gudanar da tafsirinmu. Wannan ayar mun ji bayanai da dama wanda malamai suka faɗa kuma suka tattauna akan wannan ayar. Suka nuna mana cewa wannan ayar ɓangarori ne guda biyu. Kuma a wannan ɓangarori da ke cikin ayar nan mun ji akwai ɓangare ɗaya da ke nuna bautan Allah, akwai ɓangare ɗaya da ke nuna kuma taimakon daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɓangare da ke nuna ainihin bautan Allah, idan ba a manta ba, a nan muke ta daddala, muke fitar da ma'anoni da bayanai wanda malamai suka ainihin Ƙoƙarin fitarwa a cikin wannan tafsirin. Don haka idan ba a manta ba, mun ji bayanai da Ibn Kathirin ya yi. Bayan mun gama jin waɗannan bayanan, sai muka ce za mu tashi maganan Ibn al-Qayyim. To hanzari ba gudu ba, lallai za mu ƙara ɗaukowa daga nan wurin, sannan mu ainihin ci gaba domin ainihin tafsirin ya yi munasaba da abin da muka baro. Malaka ce qala Ibn Kathirin, Ibn Kathirin yake cewa wa qaddama al-maf'ulu wa huwa iyyaka wa kurrira lihtimami wal hasri. An gabatar da maf'ulin bihi ne da aka ce iyyaka na'budu, iyyaka. An saba jin a Larabci a ce an gabatar da mene? An gabatar da ainihin fi'ili kafin a gabatar da maf'ulin bihi. To sai aka ji yau maf'ulin bihi ya riga ainihin fi'ili ainihin gabatuwa. To sai mala ya ce wa huwa iyaka, shine dai wannan kalmar iyaka. Wa kurrira, an ƙara maimaita wannan kalmar ne lihtimami, domin ainihin mahimmancin ayar. An gane ko? Wal hasri, domin ainihin togiya da aka samu a ciki. Me ya togiya? Shine ka ce babu wanda muke bautawa sai wane? Sai Allah. Babu wanda muke neman taimakon shi sai wane? Sai Allah. Ana fahimta wannan magana? To wannan yana daga cikin ma'anan abin da yasa aka jinkirta da maf'ul, aka gabatar da maf'ulin bihi, aka jinkirtar da fi'ili. Sai malam yake cewa ai ma'anan shine la na'budu illa iyyaka, babu wanda muke bautawa sai kai. An gane ko? Sai ya ce wala na tawakkalu illa alaika, babu wanda muke tawakkali da shi sai kai, Allah kenan subhanahu wata'ala. Kun ga yanzu duk maganar da muke kai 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 kai, ana fahimtar wannan magana? Sai ce wa haza huwa kamalu ta'ati, wannan shine mafi cikan yi wa Allah da'a, faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waddinu kulluhu yarja'u ila hadaini al-ma'anayaini. Addini gabaki ɗayanta, gabaki ɗayan addini yana komawa zuwa ga ma'anonin nan guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana fahimta ko? To sai malam ya ce وتحول الكلام من الغيبة إلى المواجهة بكاف المخاطب. Sai ce وتحول الكلام من الغيبة, da Allah ya tashi sai juya wannan maganan daga maganan cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Kun ga kaman kana magana da wanda baya nan ne ko? Kaman ba da abokin maganan ka kike magana ba. Daga ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin, kaga gabaki ɗaya wannan yana nuna mene? Kana magana ne da wanda baya kusa da kai, da wanda baka gani. Sai ya dawo sai ya ce menene? Sai ya ce iyyaka na'budu. To ka gani shine sai aka juya ko magana ilal muwajahati bi kafil khitab, sai aka maida kuma abun ya koma da ainihin kafin ɗin abokin magana. Ana ganewa? Sai aka maida magana kuma ta tashi daga menene? Daga wanda baya nan baka ganin shi, sai aka maida shi zuwa ga mene? Zuwa ga wanda kake ganin shi. Ana fahimta ko? To kaga wannan yana nuna mana mene kenan? Wannan yana nuna mana cewa lallai akwai ma'anan waɗannan maganganu da Allah ya faɗa. Kenan yanzu in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to kaga kaman kana cewa menene? Alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wani abin da suke ce ma ainihin Kamalul mahabbati, kamalul mahabbati. Dan duk wanda kake gode mishi, to kaga wannan shi ya halicce ka, wannan kuma shine wanda ya menene yake baka lafiya, wannan kuma shine wanda yake kashewa, wannan kuma shine wanda yake rayawa. To don haka baka da kaman shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To shine yafi ka nuna mishi menene kamalul mahabba, ainihin cika irin na so, yanda kake son iyayenka, da yanda kake son 'ya'yanka, da yanda kake son dukiyarka, da yanda kake son komai na rayuwanka, to sai ka nuna son Allah ya fi son waɗannan. Shine ma'anan alhamdulillahi rabbil alamin. Ana bayantar maganan? To kana nuna godiya ga wanda ya maka waɗannan abubuwan, sannan kuma kana nuna cewa babu wanda ka fi ƙauna kaman wane kenan? Kaman shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? A lokacin da kake cewa Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmanir Rahim, kana cewa mene kenan? Ar-Rahmanir Rahim, kana cewa yanzu Ar-Raja'u, kamalur raja, kamalur raja'i. Ana fahimtar magana? Cika, mafi cika na nuna mene kenan? Na nuna kwaɗayi da fata. An gane ko? Ka samu duk wani alherai na tausayi. Ai in ba Allah ba, babu wanda ya fi kowa tausaya ma bayansa. Ka duba, shi ya halicce ka, kuma ya baka abinci, sannan kuma kai ɗin nan za ka saba mishi, kuma za ka yi abin da ya hana ka, sannan kuma ya kuma bakka ka ci gaba da rayuwa, kuma ya ci gaba da baka ruwan sama, sannan kuma ya ci gaba da fitan maka da tsirrai, sannan kuma shi ne dai wanda kuma zai azurta ka ta hanyar shan iska, ta hanyar ainihin mene takawa da kake yi, sannan ta hanyar zirganiya da kake yi. To duk wanda ya maka wannan, to lallai babu wanda yake tausayinka sama da wannan. Don haka shine za ka yi fatan mene kenan? Za ka yi fatan ainihin alheri a gare shi. Ana fahimta ko? Don haka sai ya ce Malik yawmiddin. Da inda ya ce Malik yawmiddin, to kun ga kaman an ce menene? Alkhawfu warraja. Alkhawfu, Malik yawmiddin. Me ma'anan Malik yawmiddin? Mun tattauna ma'anan Malik yawmiddin, amma abin da muke son ku ɗauka a ciki shine kamalul khawfi, wanda yake shine kat wurin nuna tsoro a gare shi Allah subhanahu wata'ala. Domin duk wanda yake in ka ce Malik yawmiddin, to mamallakin ranar mene kenan? Ranar sakamako. To shine wanda ya kamata ka nuna tsoro a gare shi, ba don komi ba, shine zai iya sa ka wuta, shine kuma zai iya sa ka aljanna. Daga lokacin da ka nuna tsoro a gare shi, ka cire son zuciyarka, sai ka ga Allah ya baka mene? Aljanna. Kamar yadda aya suka tabbatar muna, ko ba haka ba ne? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, sai ce mene? Fa innal jannata hiya al ma'awa ko? To don haka ita aljanna ba za a same ta ba har sai ka ji tsoron ainihin mene kenan? Ai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tsoron ya zamo mafi cikan tsoro. To idan kuka duba waɗannan maganganu da na yi a tsakanin Ar-Rahman Rahim da Malik Yawmiddin, al-khawfu war-raja, ana bayyanta wannan magana? Kun ga aqida na musulunci ya fito ya bayyana, al-khawfu war-raja. Al-khawfu shine kana tsoron azaban Allah. Ana fahimta wannan maganan idan an je alkiyama. Ar-raja shine kana kwaɗayin lada, don haka kake bautawa Allah. Ana fahimta wannan magana? Don haka kana kwaɗayin aljanna, don haka kana kwaɗayin alheri. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To daga nan kun ga wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu sai Allah ya ce iyyaka na'budu. To ku duba ku gani, iyyaka na'budu. To cewa iyyaka na'budu ɗin nan, to wannan shi kuma abin da yake nuna mana da kuma abin da yake tabbatar mana shine mene? Shine jama'a yanzu kuma sai mu koma Ka rinka mene kenan? Ka rinka nuna bautanka ga Allah, kuma Allah kaɗai za ka rinka bautawa. To in kun lura da wannan, ku duba ku gani, sai ka san Allah sannan za ka mene kenan? Sannan za ka bauta mishi. Nan.